Dadi Lola ya yi wa Maɗagwal tonon silili, ana neman Anas Magu ruwa a jallo daga Brekete Family. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine halin da ake ciki fa shine cakwakiya ya ɓalle tsakanin Maɗagwal da kuma Dadi Lola. Dadi Lola dai shine ya fito bainar nasi inda ya yi wa Maɗagwal wankin babban bargo, sannan kuma ya tona masa asiri. Dadi Lola dai ya yi wa Maɗagwal wannan abu ne bayan da Maɗagwal ya yi alawadai da waƙar da wannan gaye mai suna Soja Boy ya sake a shafukan sada zumunta. Wannan waƙa dai ita ce ta jawo wa Soja Boy zagi. To daga nan ne fa Maɗagwal ya ce shi baya goyon bayan Soja Boy kuma baya tare da shi. To daga nan ne shi kuma Dadi Lola ya shigo salon. Da Dadi Lola ya shigo wannan fagen yaƙi da ake gudanarwa tsakanin Maɗagwal da kuma Soja Boy. To a nan ne fa Dadi Lola ya bayyana wa duniya cewa ai gwara masa Soja Boy sau dubu da Maɗagwal, saboda Maɗagwal har mahaifinsa ya koma ga Allah bai je ya taimake shi ba. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ali at work, Ali at work, ko Madagwal kake ko Madagwalgwale, to baran gaya maka wani abu, rijiya fa ba wurin wasan makaho bane. Kuma ka san bigi sai bigi, babban goro sai magogin ƙarfe. Ai kai baka da bakin da zaka zage Soja Boy ko ka ce zaka ba Soja Boy nasiha. Dan duk dodo da yake wa safi, ka gane ko? Ai gara shi ma, dan na san da cewa ko ba kuma duk abin da Soja Boy yake ya san darajar iyayensa. Baran fara maka da farko wannan tukuna mu zo wannan figin. Nan wurin mahaifinka bai da lafiya, ka samu kuɗi ka ɗauki mahaifin kai shi asibiti, ka bar shi haka, ko da ba komai dai ana neman albarkan iyaye, ko ba haka bane? Ana neman albarkan iyaye, amma nan ka bar bawan Allah nan, Ubangiji Allah ya ɗauki ransa, baka mishi abin da zai sa maka albarka kamun ya wannan ba. Ka ɗauki kuɗi ka siya mota kana arwan rayuwa. Ba fa Soja Boy bane ya sa career ka na comedy ya mutu. Ba shi ne sanadiyan da ya sa mutane suka daina kallon ka ba. Ka daushe rabon duniya da hayyare an manta da kai, your career is dead. Sai yanzu da ka taɓo Soja Boy shine har ka samu like 30 da wani, 30,000 da wani abu. Raban da tana da wani Ali at work yana existing duk an manta. Nan muke nan na ganka a wannan Bandora Award din, sai bibban wannan mutumin nan da aka ce yana sai da motoci ne ko me, sai bibbin su kake a gindi a gindi, ba inda kuka sani sai bin gindin maula. Ka taba ganin Soja Boy yana bin gindin maula? Ka taba ganin shi? Kai ba ko wurin siyasa ka je aka baka tamfa ka ce kai ma mahaifiyanka sayarwa kake yi ka ci kuɗin. Ka sanin darajar iyaye ma baka yi ba tukunna, balle ka zo ka ce zaka buɗe baki ka ce zaka gaya ma wani magana. Wai ka ga mutum wai mai budu ne a gindi yake kaiwa gudunmawan gobara. Kai da na kashin a tsuliya ba gama share shi ba, ka zo ka ce wai har kana da bakin za. Soja Boy, carry on. Yan durin uwa munafukai suna son iskanci kuma suna zagin an aka kawo magana iska. Wallahi so a zuciyar san iskanci suke. Kai yanzu kai dan ubanka mata nawa ka musu in an zo maganan gaskiya? Mu gaya maka mu gaskiya. Ka ji wai wani abun mamaki, gaya mun fa ta yani figa wai uwar miji ta zama zakara. Wai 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 Ali at work da na sani comedy ya kare, ba basira, basira ta gushe. Ni ma kake ka farfado da dead career ka, sai aka ce ga Soja Boy, wai har kai zaka ce ma Soja Boy yaro. Ai Soja Boy ko ya fi ƙarfin yaro, sai dai baban yaro. Eh, kuna nan jira sai na kawo muku part 2 saboda abin ya bata mu rai. Ba dama a samu mutum ɗaya kawai sai a mishi ca, kowa ya dinga kaza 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 kaza. Ku haka wa'azin ku take. In bakin cikin ka ya motsa, wallahi tallahi da zaka samu dokan da Soja Boy ya samu yanzu a wannan wakan dai, wallahi tallahi zaka yi worst. Kai sai ka abin da yafi wannan mamuni. Mu daga gaya maka mu gaskiya. Let's learn to call a spade a spade. Su waye yan iskan? Kana fama da guntun kashin ka asuliya ka zo ka ce a hir ɗinka. Wallahi tallahi Soja Boy, I dey for you. Salute. Wa kana cewa abinci yake a gidan soja, ko ba komai dai har gwamnati ta recognize din shi ya resign, shi ya ga dama ya resign daga soja. Ko da ce wanke wanke yake a gidan soja dai sunan soja soja, tela a gidan soja soja ne. Ai ya da kaya ba da ruwa, tunda ya san da cewa shi namiji ne, shi ya ga dama ya resign ya bar aikin soja, ba koransa aka yi ba. Kako kai ka je ka nemi soja, in fitsari banza ne ka za ta yi. Kai ko dan manga bara baka na unguwanku ba. Eh, na faɗa a sa mun gas. Watch out for part 2.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu kuma shine ana neman Anas Magu ruwa a jallo daga Brekete Family. Ordinary President dai shine ya kirarin cewa yana neman Anas Magu ruwa a jallo saboda ya damfare shi. Ordinary President dai ya bayyana hakan ne a cikin shirin da suke gudanarwa na Brekete Family Television. Shi dai wannan shiri ana zuwa a kai koke-koken mutane da dama da kuma sauran wasu abubuwa ne. To amma a halin yanzu kuma sai aka ga Ordinary President, wanda shine shugaban Brekete Family, ya fito yana neman Anas Magu da wani mai suna Bello. Shi dai mai suna Bello shine dan uwan Ordinary President, wanda amma abin da ya faru shine da haɗin bakin ɗan Bello, ko kuma mu ce Bello, aka yi wa shi Ordinary President fashi, ko kuma mu ce damfara, tare da haɗin bakin Anas Magu, saboda Anas Magu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka asasa abubuwan. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku.
Duk wanda ya ga mun Bello, to ya riƙe mun shi kafin in zo. Duk wanda ya ga mun Anas Magu, ya riƙe mun shi kafin in zo. Ku tabbatar da bai iya gudu ba. Za mu sa hoton shi gobe, saboda yakan yawaita gudun gudu ya shiga Nijar. To can a Nijar ɗin muna da 'yan uwa, sai a gyara mana shi a Nijar, a zo mana da shi a bankare. Wallahi in ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ba abin yadda ba ne. Sumi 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 sumi. To, wai saboda rashin kunya, wai shi ya kai takarda gidan kanwatawa, wai ya sai da gidan, amma da Allah kada kanwatawa ta gaya wa mamanmu. Yanzu na ɗau mataki a ce ban da kirki ko? Amma wannan karan kada ma aka
An sa shi sai da gidan ne?
Wa ya sa shi? Ai gudu na ma yake yi. Kuɗaɗen nan da na bashi ma ya gini ya cinye bai yi ba.
To, cakadan da ya ji wanda ya ja marma ita ta yi mai da shi.
A'a, ai wai shi ya cika ɗan iska, raini ya shiga tsakanina da shi.
Wayo.
Eh, ai a sanin da ya mun, ni mutum ne mai tausayi, ba zan ɗauki mataki a kan shi ba.
Allah sarki.
Eh, ka san ina da tausayi.
Allah sarki. Sosai.
Amma kafin a ƙure ni, da gyatumarsa zan fara. Ya san tausayin na aje gefe. Wannan wani ya turo min ya ce wannan Anas Magu ɗin nan wai actor ne na Kannywood, amma yana zama a Maiduguri. To wannan ina wannan Bello Bega wanda ke taya ni magini, ɗan Kaduna, wanda na ɗauko shi na yi mishi sutura. Allah ya yi amfani da ni ya mai da Bello mutum. Wai Bello ni zai haɗa baki da wannan Anas Magun su damfare ni. A zagya ta mamma ta kira ni ta ce gidan da na sa Bello ya sai makanwata a Kaduna, wai ya je ya saida. To in Bello ya yi wasa, ni zan yi sanadiyar ajalin gyatumarsa. Bello yadda na yadda da shi, akwai ginin da na yi a Kaduna, akwai wani Ashiru ɗan uwana, bugu guda sai in sa a tura ma Bello miliyan 20, miliyan 30, sai dai ƙaryar da ya zayyana min akan yadda aka kashe kuɗin. Na haɗa Bello da mutane da yawa. Yanzu kafara ta kama ni, domin har rantsuwa na yi akan Bello ba macuci ba ne.
Haka.
Ashe Bello macuci ne, ɗan damfara ne, ya zalunci mutane da yawa. A kitan Mansur yake bani labarin cutan da ya mishi. Akwai tari wanda ke tare da ni ya cuce shi. Kun san mutane da yawa suna fitowa suna nuna min abin da ya sa ba su yi magana ba, suna jin nauyi na ne. To duk wanda sunan shi Bello Zubairu, yana ganin asalin shi ɗan Nijar ne. Suna nan a wannan unguwar. Jama'a, za ku ji matakin da zai biyo baya. Yanzu wani ya turo min wannan saƙon cewa shi wannan Anas Magun ɗan yana Cikin 'yan fina-finan Kannywood a yadda aka turo min yanzu. To yanzu da aka turo wannan saƙon shi ne na tuna da ƙaryar da Bello ya mun, Bello Bega. Ni na mishi rijistan kamfani. Kai Bello, ko ban ɗau mataki ba na mishi Allah ya isa, wallahi sai ya lalace.
Da gaske.
Wanda in ya shigo nan wari ma sai ya dame shi. Wanka wannan bai iya ba. Ƙazami. Allah ya yi amfani da ni ya mai da shi mutum, wai ya rasa wanda zai damfara wai sai ni. In za a gyara, In za a gyara.
A gyara. A gyara.
To su 'yan Kannywood me yasa ba su ɗauki mataki a kan shi ba ne? In dai da gaske ɗan Kannywood.